Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kaka ce ta shigo ɗakin ta dube shi yanda yake son maida Intisar ɗin ciki. Ta ce, "Me ya samu matar gwal ne na ga duk ka fice hayyacinka ka manta da ni?" Murmushi ya ce, "Farin ciki nake zan zama baba ni ma, kaka." Ita ma farin ciki ne bayyana a kan fuskarta. Ta ƙarasa ta dinga jera wa Intisar ɗin sannu. Nan da nan gidan ya ɗauki murnar cikin Intisar ɗin, wanda hakan ya sa kowa washe baki aka yi ta wasa da dariya. Abdul sai duk ya ji ya muzanta a cikinsu, domin dai su ba su da damuwar komi, ba su da wani wanda suka cuta wanda zai addabi rayuwarsu. Shi kam ya san bankwana yake yi kawai, domin cutar da ke jikinsa ta riga ta ci ƙarfin shi. Sai yamma kowa ya ɗauki matar suka koma gidajensu cike da farin ciki. Bayan kwana 2 sai ga baban Imam ya zo neman alfarma kamar yadda suka yi da Aiman. Don haka Aiman ya shiga ya ce Intisar ta shirya su je asibiti domin duba mara lafiyar da ya mata magana. Dole Intisar ta shirya, ya ja su a mota suka nufi asibitin. Wanda kafin su isa an kammala komai, an kai Imam ɗaki na musamman inda Dr. Intisar za ta duba shi. Mahaifin Imam shine ya taso da hanzari ganin motar Aiman ya je ya buɗe mishi. Da sauri ya fito ya kewaya gun Intisar, ita ma da nufin buɗe mata motar. Da mugun hanzari Aiman ya isa gun ya dakatar da mahaifin Imam ɗin. Ya ce, "Wannan aiki na ne ba naka ba baba, ni ne wanda ya dace na buɗe wa iyalina motar." Zuwa ya buɗe mata yana jifanta da murmushi. Ita kuwa Intisar bata ma kula da shi ba saboda yanda Aiman ke jifanta da murmushi mai kashe jiki. Ta kama hannun Aiman ɗin suka nufi cikin asibitin. Mutane sai kawo gaisuwa suke. Aiman kawai ke kula su banda ita. Sai fa idan mace ce tukunna za ta yi magana ta ɗaga mata hannu. Kai tsaye ofis ɗinta suka nufa. Tana zuba shagwaɓa son ranta. Domin har ga Allah ita bata so ta dawo aiki yanzu ba. Daga dawowarta ta so a ce sai bayan ta haihu za ta dawo bakin aikinta yadda ya kamata. Aiman sai lallaɓa ta yake, ya san sarai ba son aikin take yanzu ba. Shine kawai ya sa ta. Dr. Hafiz ne ya kawo mata fayil ɗin mara lafiyar. Kallon sunan mara lafiyar ta yi sai da gabanta ya faɗi. Ta yamutsa fuska kamar ta saki fayil ɗin ya faɗi ƙasa don takaicin ganin sunan mara lafiyar, domin ya yi daidai da sunan Imam. Aiman na kula da ita ya ce, "Me ke faruwa ne, madam?" Dan yamutsa fuska ta sake ta ce, "Kawai sunansa ne bai mun ba. Mu je na gan shi." Kai tsaye ɗakin da Imam yake suka nufa. Baban Imam na hango su ya fara addu'a da neman taimako gun Allah. Dr. Hafiz ne a gaba ya buɗe ƙofar ya shiga. Har za ta shiga Aiman ya janyo ta baya ya ce, "Na rasa abin da ya sa gimbiyata ta kasance cikin baƙin ciki bayan ina tare da ita. Ko dai na aikata wani laifi ne wanda ban san da shi ba? To kaina bisa wuyana ina neman afuwa, a saki wannan kyakkyawar fuskar, kada na kasa hassala komai a yinin yau." Murmushi ta yi, hawaye suka zubo mata, ta kwanta a jikin shi. Ta ce, "Ban san me ke faruwa da ni ba tunda na ga sunan mara lafiya nan na ji na tsani ganin shi baki ɗaya. Mijina, ba laifinka ba ne." Ɗago kanta ya share mata hawayen. Ban san kina saka ɓacin rai a cikin zuciyarki. Kin ji? Saboda hakan zai shafi lafiyar bebinmu. Murmushi ta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ganin ta saki ranta ya sa ya saki hannunta ta shiga. Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki haka ta shiga ɗakin. Yana ɗaga mata hannu ya juya zuwa ofis ɗinta domin ya jira ta a can. A hankali ta shiga ɗakin, fuskar ta ba yabo ba fallasa. Dr. Hafiz ta gani ya dage sai kokawa yake da mutumin. Ya kama shi yana so ya hana shi buga kanshi da jikin bango. Duk ya ɓata mishi jiki da jini. Cikin sanyin murya ta ce, "Dr. Hafiz, sake shi mu gani." Dr. Hafiz duk da ya gaji da riƙon nashi, dama so yake ya sake shi, duba da yadda jini duk ya ɓata mishi kaya. A hankali ta isa inda mutumin ya kifa kansa jikin bango tana ƙare mishi kallo cike da tunani kala-kala a ranta. Abdulrahim, ta ambaci sunan shi. Shiru, bai motsa ba, bai kuma sake buga kanshi a jikin bango ba.
Fayil ɗinsa ta fara duba tana nazari kan yadda ciwon nashi yake a rubuce. Sake kiran sunan shi ta amma bai ɗago ba, bai kuma waigo ba. Bai kuma ci gaba da abin da yake ba. Dr. Hafiz ne ya isa inda yake, ya kama shi ya juyo mata da fuskarsa. "Dakata na ce," ta yi furucin da ƙarfi, wanda sai da Dr. Hafiz ya razana sosai ganin hawaye yana zubowa daga idanuwanta, ranta a ɓace. Me kuma ya faru daga juyo da fuskar mara lafiya sai ɓacin rai? Ba zan duba shi ba, na rantse da Allah ba dai ni zan duba wannan mara imani da tausayi ba. Allah ba zan duba shi ba. In dai sai na duba shi zai warke, to sai dai ya mutu a mahaukaci. Juyawa ta yi cikin azabar ɓacin rai ta fice daga ɗakin. Ko gani ba ta yi sosai ta nufi ofis ɗinta tana haɗa hanya. Ga wani kuka mai ƙarfin gaske da ya kubuce mata. Ayman na zaune yana kallon hotunan su da Intisar ta ƙawata a ofis ɗin, yana murmushi kawai ya ganta ta faɗo tana kuka da ƙarfi. Da sauri ya tare ta kafin ya isa inda take har ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Girgiza ta ya fara yi cike da tashin hankali yana ambata sunanta, amma ko motsi ba ta yi. Ruwa ya ɗauko ya shiga zuba mata, amma ko alamar motsi ba ta yi ba. Da gudu ya fice daga ofis ɗin kamar mahaukaci don neman ɗauki. Dr. Hafiz da mamaki ya sa biyo bayan ta, ya ga Aiman a haka, ya tarbe shi da tambayar ko lafiya. Hannunsa ya kama ya kai shi ofis ɗin Intisar ɗin. Tana inda ya bar ta, ko motsi ba ta yi ba. Cikin hanzari da ta Hafiz ya fara duba ta domin ceto rayuwarta. Ya jima kafin ya daidaita komi, ta barbado tana ci gaba da kukanta da wasu surutai da babu mai iya fahimtar me take cewa. Dr. Hafiz ne ya dubi Aiman cikin damuwa ya ce, akwai matsala, domin zuciyarta ce ke neman bugawa saboda ganin abin da ya matuƙar ƙona mata rai, wanda idan aka sake ta sake ganin abun, ba shakka za a iya rasa rayuwarta baki ɗaya. Aiman ne ya sauke ajiyar zuciya ya dubi Dr. Hafiz ya ce, kai ne kake tare da ita, kai ne zan ma wannan tambayar, me ya faru da matata? Dr. Hafiz ne ya bayyana mishi abin da ya faru. Ya ƙara da cewa shi kanshi mara lafiya ya ban mamaki, domin tun da yake asibitin nan bai taɓa magana ko nuna ya san wani ko da kuwa iyayensa ba ne, baya gane su. Amma yau lokacin da Dr. Intisar ta ambaci sunansa, sai na ga ya daina buga kanshi jikin bango da yake yi, wanda ni tun da na shiga na iske shi nake ta kokonto, nake ta kokawa da shi akan ya daina, amma na kasa hana shi. Sai kuma lokacin da na juyo da shi zuwa inda Dr. Intisar take, na ga ya fito da idanuwansa waje ya miƙa mata hannu, hawaye na zubowa daga idanuwansa, abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Aiman ne ya dafe kansa yana jin babu shakka Imam ne. Ba kowa ba ne sai Imam tunda har hakan ta faru. Dr. Hafiz ya fice don ya bashi damar kulawa da matarsa. Rungume ta yi sosai yana shafa kanta cike da lallashi yake gaya mata kalamai masu tsada. Baban Imam kuwa kan idon shi aka komai, sai dai bai san abin da ya sa Aiman fitowa cikin ruɗewa ba bayan Intisar ta shiga tana kuka. Ganin sun shiga da ta Hafiz sai hankalin shi ya ƙara tashi, ya rasa abin da yake mishi daɗi. Har zuwa yanzu da ya hango da ta Hafiz ya fito daga ofis ɗin Intisar ɗin, ya nufe shi a ruɗe. Dr. Hafiz ya tafi da shi ofis ɗinsa domin akwai abubuwa da yake son sani game da mara lafiyar, har ma da haɗin shi da Dr. Intisar ɗin. Baban Imam duk ya ruɗe yana cike da tashin hankali ga alama. Ya dubi Dr. Hafiz cikin damuwa ya ce, "Dakta, dan Allah me ke faruwa ne? Dan Allah kada ku bari Intisar ta kasa duba min yaro na. Dan Allah Dakta, mu duka mun gane kuranmu kuma ya yi nadamar abin da ya aikata mata. Dan Allah ku yi min taimakon nan domin shi kaɗai ne yaro na namiji. Dan Allah Dakta." Kuka yake sosai yana kama hannun Dr. Hafiz. Dr. Hafiz ya zaunar da shi sosai ya ce, ba ni labarin abin da ya faru shekarun baya tsakaninku da Intisar. Cikin nadama baban Imam ya bayyana masa duk abin da ya faru tas. Dr. Hafiz ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai ya ce, har ga Allah da farko ban yi tunanin abin haka yake ba. Na so na saka kaina ciki don taimakawa ɗanka don yana buƙatar taimako. Amma jin yadda aka yi sai na ji cewar bai kamata a ce na saka kaina ciki ba. In dai ba so nake na rasa hanyar samun abinci na ba. Shin ka san kuwa asibitin nan na Dr. Intisar ne kuwa? Sannan a binciken da muka yi, ita kaɗai ce wadda za ta iya taimakawa ɗanka ya samu lafiya daga mugun haukan da yake yi. Sai dai gaskiya da kamar wuya abin.
Domin yanzu haka ita ma tana cikin mutuwa da rayuwa na ganinsa kawai da ta yi, ciwonta wanda shi ne silarsa ya tashi yanzu haka. Don haka shawara guda zan baka ita ce ka ɗauki ɗanka ka maida shi gida, ka zuba wa sarauta Allah ido kawai. Baban Imam ya dafe kansa yana jin ciwo a zuciyarsa, yana ji yana gani da Hafiz ya fice daga ofis ɗin. Dole shi ma ya fice ya nufi ɗakin da Imam yake ciki. Tsaye yayi yana kallon yadda Imam ɗin ke ta sunsuna wani waje, ko bai tambaya ba ya san inda Intisar ta tsaya ne yake sunsunawa. Imam, ka yi haƙuri ka saka ma ranka dangana ka haƙura da Intisar ko ka samu lafiya, mu ma iyayenka mu samu nutsuwa. Imam, yau me ya amfanin kafiya da rashin yi wa mutum uzuri? Imam, ina ma a lokacin ka nemi shawara kan lamarinka. Shi kam Imam sai sunsuna wajen yake yana kiran sunan Intisar. Da kin san yadda zuciya ke naci da kewar rashin ganinki, da kin daina min gizo kin zo gare ni kai tsaye don bani kulawa. Intisar, domin ni ne mijinki wanda ke matuƙar ƙaunar ki dare da rana. Ganin bai san yana magana ba ya sa ya isa inda yake kama shi da niyyar tafiya da shi, amma ko gezau. Babu yanda bai yi ba don ya ja shi ko da tsiya ne, amma ya kasa. A haka zai da shigo ɗakin ya iske su. Zad na kuka ya isa inda Imam yake, ya rungume shi yana cewa, "Dan uwana, hakika na yi tir da Allah wadai da halina da karatuna domin da saka hannuna a cikin halin da kake ciki. Tabbas dara ta ci gida, ban taɓa tunanin zan wargaza rayuwar mafi soyuwa daga cikin dangina ba. Da abin da na ɗauka sana'a, sai gashi an wayi gari ni ne na tarwatsa ma Imam rayuwar farin ciki, na jefa shi a gararin rayuwa mai tsanani. Na Allah ka yafe mini kafin bakin cikin halin da kake ciki ya kashe ni." Kuka zai ke yi mai tsuma zuciya. Dole duk wanda yake kusa da su ya tausaya wa halin da suke ciki. Da ƙyar da taimakon ma'aikatan asibiti aka saka Imam a mota aka kai shi gidansu. Duk akan idon Aiman ya san kuma da Hafiz ne ya sallame su don ganin halin da Intisar ta shiga. Shi ma ɗaukar ta yi suka fice, har zuwa lokacin babu fara'a akan fuskarta ko murmushi ta kasa yi. Babu yadda bai mata ba amma ta kasa sakin murmushi. Yawo ya riƙa yi da ita sosai a cikin garin. Ƙarshe suka wuce gidan wasan Hausa don kawai ya burge ta saki ranta, kada wata matsala ta sake taso mata. Cikin ikon Allah kuwa a gidan wasan ta samu farin ciki domin har da dariya take tuntsirawa. Sai lokacin ya samu hankalin shi ya kwanta. Sun jima a gidan sannan suka wuce gidansu. Wanka suka yi suka fita tsakar gida don kawai ta sake samun farin ciki da nutsuwa. Nan ya ringa tsokanar ta suna guje-guje a tsakar gidan. A haka Badiya ta iske su. Ta ko dinga tsokanar tana cewa, "Yanzu dai ai soyayya ta ƙare tunda kun mallaki juna, ko dan salon a wahalar min da yaro na." Dungure mata kai Aiman ne wai ba ta da kunya. Bayan sun gaisa ne take gaya musu gobe za su wuce ita da Muhsin Kaduna. Ya gama gidansa domin a can yake zaune yana aiki. Sosai suka yi bankwana da Intisar kamar babu waya, sannan Aiman ya ja gefe ya gaya mata abin da ya faru yau a asibitin Intisar ɗin. Sosai ta tsuke fuska tana, "Dan Allah kada ka bar ta ta sake gamuwa da shi saboda halin da take ciki." Kuma halin da yake ciki alhakinta ne yake bibiyarsa domin ya cuce ta, ya zalunce ta sosai. Ajiyar zuciya yayi kawai, amma fa shi yana jin kamar ba daidai ba ne mutum ya rama sharri da sharri, amma dai ya zuba mata ido ya ga ya za ta yi. Bayan tafiyar Badiya ne Intisar ta kira Awwal domin tattaunawa da shi akan abin da ya faru. Bayan ta gama gaya mishi ne ya yi shiru domin har ga Allah yanzu tausayin Imam ɗin yake yi, domin yanzu ya baro gidan su Imam ɗin ya ga halin da yake ciki. Abun babu kyan gani. Wai Imam ne ya koma haka, wai Imam ne ya zama abin tausayi haka. Cikin jan ajiyar zuciya Intisar ke ya ce, "Intisar, ya kike gani? Za ki iya taimaka mishi ki mishi abin da ya kasa miki? Kin san Allah yana son mai yafiya da wanda aka maida wa alkhairi ga sharri." Kamar yana gabanta haka take girgiza kanta. "Ya Awwal, ba zan iya ba sam. Ba zan iya manta abin da ya mini ba na duba shi. Domin idan har zan duba shi dole sai na ga fuskar shi. Ni kuma duk sanda na ga fuskar shi jin nake kamar na mutu saboda baƙin ciki." Zainab ce ta amshi wayar jin Intisar ɗin ta fara kuka. Cikin wayar ta ce, "Anti Intisar, kada ki damu. Kuma kada ki takura kanki da abin da bai zama dole ba.
Kada ki saka kanki a damuwa har ki saka Yaya Aiman a ciki. Kawai ki tura wa asibitin ki gaya musu kada wanda ya sake neman ki akan rashin lafiyar Intisar, kuma kar wanda ya ƙara kai miki shi asibiti. Su ma ma'aikatan asibitin ki gaya musu duk wanda ya amshe shi to a bakin aikinsa. Wannan shawarar ita ce wadda Intisar ta yi na'am da ita, don haka suka yi bankwana har suna tsokanar juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Domin har.